أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي نفركو أشره للتاف دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها، والنفر دكتور فا عبد الرحيم، الجزء الأول. Kafin mu shiga cikin karatu, a wannan mai littafi, kamar da muke gani a jikin bangon littafin, sunansa Dr. V. Abdulrahim. Za mu ga an sa Dr. Fa Abdulrahim saboda Balarabe ba shi da V. Wannan V ta English Balarabe ba shi da ita, sai yake cewa fa a madadin V. A Dr. V. Abdulrahim a ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai a wannan zamani namu, malaman lugha, a ɗan ƙasar Indiya ne. An haife shi a wani babban birni a Indiya mai suna Tamil Nadu, a wani ƙauye mai suna Vaniyambadi, shekara ta 1933. Wannan malami ya yi karatu a University of Madras, a inda ya yi Masters in English Language. Sannan kuma ya yi wata jami'a mai suna University of Olaikama a dai India ɗin nan ma ya samu Masters in Arabic Language. Sannan wannan malami ya ƙware wajen jin yarurruka ɗaiɗai har yare 14, wanda daga cikinsu akwai English da Larabci da Urdu da Farisanci da Indiyanci, wanda yarensa ne na uwa, da kuma French da yaren Turkiya da dai yare daban-daban. Mukaman da wannan malami ya riƙe, ya kasance ya amannan ya yi lecturing a University of Madras, a inda ya koyar da English. Haka a dai University of Madras din ya koyar da harshen Larabci, ya yi lecturing a harshen Larabci a wannan jami'a. Sannan ya riƙe HOD na Department of Arabic a babbar jami'an nan ta Sudan mai suna Ummu Darman afwan. Sannan yana ɗaya daga cikin manyan malamai da suka yi aiki a ɓangaren tarjamar yaren Larabci a Jami'atul Islamiyya bil Madinatul Munawwara. Sannan kuma ya riƙe HOD na cibiyar fassara yare a wannan yarurruka, yaren Larabci, littafai daga wani yare zuwa wani dai haka, daga Larabci zuwa wasu yarurruka, a jami'ar Majma'u Malik Fahad da ke Makka. Haka wannan malami malami ne kwararre a ta fannin sanin yare. Idan muka duba wannan littafi Durusul Lughatil Arabiyya li ghairi natiqina biha, kusan an sanya shi ne domin ɗalibai da suke zuwa Saudiya karatu waɗanda ba sa jin Larabci, wanda wasu sun zo daga ƙasashe daban-daban, musamman wanda suka zo daga ƙasashen da dauloli ne, asalinsa dauloli ne na kafirci, aka samu musulunci ya shige su. To masu zuwa su yi karatu daga ƙasashen za ka samu galibi ba masu iya, wani ma bai iya baki ba, a can zai koya, kamar wanda suke zuwa daga America, wasu daga Ingila, wasu daga nan Afirka kamar mu da muke zuwa daga nan Najeriya da kuma Sudan da Niger, da masu zuwa daga India, Pakistan, Indonesia da dai sauran ƙasashen duniya da suke zuwa karatu Saudiya, musamman Islamic University of Madina, wanda za mu ji a cikin littafin yana ta bayani akan jami'a, aka je na ambatan 'yan ƙasa daban-daban a cikin littafin, kamar ƙasarsa India, wanda dama ɗan adam yakan tasirantu a duk abin da zai sai kaji ya fifita ƙasarsa. Za ka je na ambatar rufi, wanda wannan rufi kuɗin ƙasar Indiya ne, yana ce musu rubiya da Larabci, da wani ce wasu da abin nan wasu kalmomin na Turanci. Almuhim, za ka ji ya ambaci ƙasar Pakistan da ambatan yaren Urdu, wanda duk yankin Indiya ne. Sannan ambatan Najeriya zuwa a guri ɗaya a cikin inaji juzu'i na uku in ban manta ba, ya ambaci 'yan Najeriya a nan gurin. Haka yana yawan ambatan China, wanda kusan 'yan China suna da yawa in kaji a Islamic University of Madina da sauran ƙasashen Saudiya. A wannan littafi littafi ne mai muhimmanci matuƙa, wanda duk wanda ya tsaya ya karanta shi, Allah ya ana sa ran zai iya Larabci.
Usulubin littafin, an sanya littafin ne da zai koya maka ta'abiri na larabci, kuma zai koya maka nahawu. Ɗalibi mai koyo ba ya buƙatar sai an je an koya mai nahawu, wannan littafin zai koya maka nahawu. Da haka za mu tafi akan tsarin mu koyar da tarjamar ta'abir na larabcin yadda za ka yi tatbiq, sannan kuma za mu koyar da insha Allah ta'ala za mu fito da masailun nahawiyya wanda yake buƙata sai ya rubuta domin fa'idantuwa. Dama ana iya rubuta a can saman littafin, a saman darasin, sai zama kamar title na wannan darasi, wanda insha Allah ta'ala zaman irshadi yayin karanta littafin. Wannan shine muqaddimar wannan littafi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.